Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan wani labari ne duk da na ga jama'a an ka kawo shi, amma saboda yanayin yadda yake ɗaukar hankalin duniya, kusan shine babban labari yanzu da yake ta trending a wannan duniya tamu. Da yawa mutanenmu ba su fahimci irin nasarar da Allah ya bawa Jamhuriyar Musulunci ta Iran dangane da wato kwamushi wannan babban jirgi wanda yake a matsayin mafi girman jirgi na ɓangaren yaƙi da ya shafi dakon makamai da kuma dakon jirage, wanda Amurka ta mallaka, wanda ake kira da USS Abraham Lincoln. Carrier ne, wani irin jirgi ne wanda gari ne guda, da an kalli bidiyon za a kalli girmansa, kuma yana kwasar jirage mafi yawa, wani yakan ɗauki guda 70 da wani abu, ana iya loda mai har jirgi sama da 150 a kansa, fighter jet wanda kawai na yaƙi ne. A ƙasa ana loda masa kayayyakin yaƙi wanda za a iya yaƙi na tsawon lokaci da shi. Sannan akwai sojoji, yana iya ɗaukar soja kamar 9,000 a cikinsa. Sannan kuma yana iya lodar ƙananan jirage waɗanda za su riƙa fita su je su kai hari. Wato jirgi ne dai za a iya cewa barkoki ce biyu ko uku a kansa, wacce za ta iya gudu take tafiya a kan teku. Amerika wa shekaran jiya kenan, Putin, shugaban ƙasar Amurka, wato Trump, ya bayyana a Twittersa cewa ya turo wannan jirgi kuma yana dab da isa wato tekun Oman. Daga nan ya ƙara rubutawa a Twitter ɗin shi cewa jirgi ya shigo Oman cikin aminci da ƙwarin gwiwa da lafiya, saboda a kowane lokaci za su kai wa Iran hari. Daga nan ya ƙara magana akan cewa sun bawa za su yi wa wato, ya ƙara da cewa wato yake cewa washe gari, kamar ce tomorrow, gobe za ta zama wata mummunar rana ga Iran, saboda yana ganin sun riga sun shirya da abubuwan da ya kamata su shirya gabas da yamma, kudu da arewa. Don har ba manta ba, a wani daren da ya faɗi wannan magana bai bacci ba, muna ta kawo rahotannin irin abubuwan da ke faruwa, har trailer ta yadda jiragen suka taho duk sun nuna mun, na kuma saki trailer din ma kowa ya ganta. An yi ƙoƙari a kai hari a wannan lokacin ma abin ya ƙi yiwuwa. So jirgin ya matso iyaka, wata iyaka ta yankin Hormuz wanda iyaka ce ta Iran, kuma ta dakatar, amma abin ya ƙi yiwuwa. Sannan kuma sun ɗauka ko za a yi barin wuta ne ko za a yi wani abu, to sai Iran ta zo da wata wato hanya muhimmiya wacce ba su zatanta ba, hanyar ƙwace wato tasirifi da jirgin, kashe wutar lantarkinsa, dakatar da tsarin wato dakatar da tsarin communication ɗinsa, da kuma dakatar da radodinsa, dakatar da GPS ɗinsa, dakatar da duk wani abu da yake communicating, hatta rakiyar da yake samu daga jiragen wato ƙirar UAV wanda suke.